Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma searching ɗin ɗakin nan gaba ɗaya.
Lafiya yallaɓai?
An ba mu report ne kuna yin dillancin ƙwayoyi.
Ƙwaya, yallaɓai? Me ya faru kuma, officer?
Ku searching ɗin ɗakin. You see? You are under arrest.
Eh?
You are under arrest.
Kai, amma ba ka da hankali. Dan ka kai mata kuɗi shine ka samu damar lasisin da za ka yi mata haka? To ba zai yiwu ba, maza ka je ka kira 'yan sandan nan su dawo. Idan ka sake suka je musu gida, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Kawai ku juyo, ba damuwa, ku ƙyale ta. Zan tura muku da abin da na ce zan tura muku.
Kuma ina so maza ka kira ta ko ka je ka bata haƙuri, ka koma ka je ka bata haƙuri ku sasanta. Saboda idan ka sake ka rabu da ita, babu wata 'ya da za ka kawo min na yadda da ita, na amince da ita. Saboda na yi binciken halayenta, a zamanin nan babu wata 'ya mai tarbiyya wadda za a samu kamar wannan yarinyar. Saboda haka maza ka je ku sasanta.
Na rantse da Allah, ita idan tana son mutum tana ba da ranta ne. Tana da kuɗi, kuɗi namijin kuɗi. Sai ka ziga ta ta yi investing. In ka iya convincing ɗinta, za ta iya investing kuɗinta da sunanka.
Lokaci ya ɗan ja, zan koma.
To shi kenan.
Eh, amma fa ba na son tafiya.
Ni ma haka, in so ka tafi.
Kar ki damu, ina zuwa mota zan kira ki. Ba komai? Shikenan, ba komai.
Na gode.
Bye bye. Ai sai na ga tafiya. Bye. Miss you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina yini?
Lafiya?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Dama ina akwai magana da nake son yi da kai, shi yasa na tsaye da kai.
Kamar me fa?
Da Allah, wannan magana da muka yi kwanaki na wasan nan, na ga kamar na fara son ka a zuciyata.
Dakata. Hakan ba zai yiwu ba. Sai da kika bari na fara soyayya da ƙanwanki? Kar ki manta fa arrangement ɗin da muka yi. Dan haka wannan abun ba zai yiwu ba. Da Allah.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai ko
Na zo ne na nemi yafiyan abin da ya faru, kuma ina mai tabbatar miki da cewa hakan ba zai sake faruwa ba.
Mashahurina, mashahurina, mashahurina.
Ni ma don Allah ina so ka yafe min marin da na maka. Wallahi tsoro ne ya kama ni, gudun ina tsoron kakkasa na saɓa wa Allah. Amma idan ba za ka haƙura ba, za ka iya rama marin, wallahi ba zan ji haushi ba.
Ki tashi. Kin san cewa tun lokacin da kika mare ni ba ƙarfi na kika fa ba. Amma so da ƙaunar da nake miki ba zai bari na aikata hakan ba.
Hakika an maka tarbiyya duk da kana da fushi kuma kana da hankali.
Kin san da na gaya momi ba ta goyi bayana ba, hasali ma har zagi na ta yi.
Ai dama duk ɗa na gari zaka samu tun farko iyayensa ma na gari ne. Musamman ma iyaye mata, saboda su suke reno kuma suke ba da tarbiyya. Gaskiya ka yi sa'a iyaye na gari.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kai jama'a, bani aikin ka yi kyau. Bani ina godiya. Shikenan sun shigo hannu. La ilaha illallah. Wallahi aikin ka yi kyau.
Ai ba sai ka yi godiya ba, don nima matsala ta na kawasu.
Allah ko?
Ina gaya maka. Bashu.
At last, kaya dai they are all ready. So Murja, Tutu, let's start working on them. Ya kamata mu fara sampling ɗinsu.
Wow. Kin san ni ina son yellow ɗin abu.
Kai, gaskiya kayan sun yi kyau sosai.
Shi magani?
Kai ki ga kamar danke sister na, you have to use your money and buy this.
Dama ai da kuɗi na zan siya, ce miki ne ban da kuɗi.
To Business kenan? Wow.
So how do you see this?
Wow. Gaskiya yayi kyau.
I took my time in yi wa'innan kayayyaki.
Gaskiya yayi kyau sosai.
Sun koyi kyau sosai.
Thank you. So, yanzu ya kamata in fara sawa sai ku yi hotuna mu fara sampling a Instagram ba?
Gaskiya ya kamata a fara
So which one do you think I should go with first?
Ok, to yanzu abin da ya kamata, wannan na jikin naki ki bar shi sai in fara yi miki hoto tukunna a yi post ko?
To shi kenan sai mu fara hoton.
Wow.
Ku yi min hotuna da kyau fa.
Hotunan sun yi kyau. Kayan sun yi kyau sosai.
Thank you, thank you guys. Na gode sosai da time ɗinku.
Ni dai na samu nawa.
So yanzu wanne ne next ya kamata in sa? So I think I'll go with this green.
Wow.
Ah, gaskiya yayi
Ya yi kyau sosai. Je ki canza.
Kuma gown ɗin zai miki kyau sosai.
Okay. So let me go with it.
Alright.
So give me a second. Let me go and change.
Mm.
Mashahuri na mashahuri da na gari ka ci gari.
Amma fa ta yi masu kyau. Gaskiya.
Ai wannan za ta yi kyau idan aka sa zuwa wajen dinner.
Gaskiya kam dukansu za su yi kyau, amma bakin wannan.
Ah, ina ga ko ni ma dai zan fara fashion design ɗin nan.
Kar ki wani mata wani abin To ina kawai ki ce.
To ai kowa da sa'ar shi ko?
Ki ki ce ta talla.
Ai gaskiya ta samu kaya masu kyau.
Wow, wannan ma zai min kyau.
Wow.
Amma designing ɗin duk sun yi kyau.
Sun yi kyau sosai sosai.
Kin san ita ɗin ƴar kwalliya ce.
To ai ita ma designer ce.
Back.
Wow.
So let's go on with the pictures.
Ya kai ɗan baiwa, kar da ka ruɗa ni, za na zamo gawa, in fa ka yada ni, haɗuwar tun farko, kai ne ka zama ni, zan baka amana ta domin baka kushe ni.
Okay. Mu ga hotuna. Give me.
Hotunan sun yi kyau.
Ya yi kyau sosai.
Wow, these pictures are really fine. You guys are good photographers. To yanzu dai bari in fara ɗaukan pictures ɗin kayayyakin sai in yi posting a Instagram. Sai ku ɗan dinga buɗa. Let me take this. Yeah, today we don't have much time, so let me just do it snappy.
Let me quickly go and post them on Instagram. Bari in je in ɗaura su akan Instagram.
Alright. You like some likers.
Business woman.
Alhamdulillah, na yi posting a Instagram. So Balbina's collection is now live on Instagram. So you guys should better go and comment and like.
Abin da ya zama dole, ni gaskiya kin ga kina burge ni fa. Saboda duk da babanki ya bar kuɗin gado sosai, amma hakan bai dame ki ba. Kina business ɗinki, kina neman kuɗinki yadda ya kamata.
To dole ai. I just want to be independent. Ba na son independent akan wani namiji. Kin ga kowace mace ya kamata ta samu abin yi, no matter how small.
It's true.
At least you'll be independent, ba za ki depending akan namiji ba, kuma ba namijin da zai rena ki. Ya ga kamar you are a liability to him. So shi yasa kika ga ina ɗaukan lokaci na akan business ɗina.
Ke dai kawai anti son kuɗin ki ne miki.
Ba wani son kuɗi wallahi. I just want to be independent.
Kin ji ba?
Kai da Allah kalli wannan. Wannan wani irin shashanci ne? Wai nan kaya take siyarwa. Kalle ta da Allah. Wannan ai salon karuwanci ne. Wai ta nan sai da kaya take. Maimakon ta kai a buɗe shago ko kuma a kai shago a ringa sayarwa, amma kin tsaya nan kina ta wani fama wani sassaka kaya, kina wani rangwaɗe rangwaɗe. Wannan abin salon karuwanci ne. Haba da Allah, wannan irin rayuwa kenan? Da Allah dube ta, ko kyau ma ba ta yi ba.
What?
Menene?
Wani ne fa ya zage ni.
Zagi kuma?
Ban gane ba.
Can you imagine? Ga abin da ya rubuta.
Ha? Wannan wani irin rashin hankali ne?
Wai ni ba kaya nake talla ba. Ni kaina nake talla. Ni karuwa kuma ni mara kamun kai.
Karuwa.
Daga posting? Oh, dan Allah ki
But this is so, like, how can he insult me?
Bai kamata ki ɓata
Just because I want to promote my brand, I want to be independent.
Ki facing kasuwancin ki, ki ta batun su.
But this is so wrong. Like, have I done something wrong? Why would he, don me zai zage?
Kar ma ki biye masa ma ki zo yau kina cikin farin ciki ma ki ɓata
rai. Sorry, ya haƙuri.
Wallahi.
Ya haƙuri, ya isa haka ne, ya isa.
Ki haƙuri.
Ya haƙuri.
Kin ji?
How dare he insult
Ya haƙuri, ya isa haka. Kin ga mutane? Sorry, sorry.
Ai, bai kyauta min
Ya haƙuri. Bai kamata ranki ki ɓata shi haka ba.
Ni dai na ɗauki wannan bashi ne kan baran yana.
So
Tutu, bring my clothes.
Sarkin mota.
Na'am hajiya.
Sarkin mota. Wallahi yanzu ba abin da nake so illa in ga na samu mijina ya aure.
Wallahi da kin kyauta hajiya. Saboda kin ga mutane suna ta fitowa amma kin ki ba su dama.
To yanzu insha Allahu zan ba su dama. Yawwa, ya batun addu'a?
Wace addu'a kuma hajiya?
Aikenka da ne wajen malam mana. Kan yaya Tanko. Duk wannan firgicewar da yake ya samu nutsuwa, duk damuwar da yake din duk ya manta da komai. Tunda kaga yanzu aure zai yi, kaga ba zai yiwu yanzu a ce yayi aure ya zo gaban matansa yana wannan koke-koken ba.
Au, na manta na je na same shi. Ya ce sauka za a yi, kuma za a yi saukar kamar sau 40. Ya ce Allah da duk zai manta da wannan abubuwan da yake.
Ka tabbata duk bayanin da na yi maka ɗin nan duk ka gaya masa?
Ai ba abun, ai shi isa ya ce ma ai wannan saukar hajiya. Insha Allah in dai an yi komai zai wuce.
To alhamdulillah. To shikenan. Abin da za a bashi ba damuwa ba ne insha Allah.
To shikenan.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani Ko matsala na rashin ƙarfi, ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Ina mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Why are you treating me like trash? Why don't you have regards for me? You don't eat my food? You don't even make me feel like your wife. To make matter worse now, you now bring women into our home.
You see, you just can't understand.
Then make me. Make me understand, Max.
I'm sorry, I can't.
You know, I knew you were going to say this. But I vowed to stay in this marriage for better or for worse. But I just want you to know that everybody has a limit.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Sit down.
Mashahuri, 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 mashahur.
What? I want you to forget about Jarma. Dama ta dalili na kika san shi, ki rabu da shi kawai.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa. I should go on, yanzu kuma you're telling me in rabu da shi? Do you think it's easy?
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai. Dama bata min rai yayi. He offended me, so I decided not to give a damn about him. Amma yanzu mun shirya, dan Allah ki mance da duk wani abin da yake tsakaninku. Rania, you are my sister. I don't want us to fight because of man.
Tambaye ki, yau ba za ki je gida ba ne ba?
No, gaskiya yau ba zan je gida ba saboda ƙawayena za su zo yanzu ma haka ina shirya musu abin da za su.
To ai ya kamata ki leƙa gida ko kar gida su ce yau ba su ganki ba lafiya.
Gaskiya ba zan je ba. Ina ma zuwa yanzu ma na ɗaura abu a wuta.
You know what? I made her first night of marriage a miserable one. The following morning, I dropped money for her and left. At a point, I had to push her out of her own bedroom and locked her outside. She slept on the couch. And guess what? In the morning, I served her coffee and apologized.
I love that. Just teach her a lesson. But please be careful because I don't want you to hurt her in the process. You know how much I truly love her. I love her so much.
I know. Guess what?
What?
You know that day when I left you at the restaurant?
Yeah.
I took that girl home and straight to my bedroom and locked it up. Yvonne was mad.
She didn't know all that was planned.
She doesn't.
Amarya yaya Safina.
Lalle kan amarya yau a Safina sai gidan miji. Safina, to kin ga dai gashi mahaifinki zai miki nasiha. Kin san ita rayuwar gidan aure ka canza daga tsarin da ka taso da shi a gidanku, ka samu wani canjin yanayi na rayuwarka. Alhaji, gata mutane suna can suna ta jira za a je a kai ta.
A Safina, na ce a kirawo ki ne domin ne miki nasihohin da za su amfane ki a zamantakewa ki ta aure. Kamar yadda na san ki, kina zaman lafiya da mu da kyautatawa, to don Allah da Annabi wannan halin naki kada ki zubar da shi. Abin da miji ya ce ki yi, ki yi, abin da ya ce ki bari, ki bari, matuƙar bai saba shari'a ba. Kin ga idan kika bi miji da biyayya, kika kyautata zamantakewar aurenki, alfahari ne ba ga ke kaɗai ba, alfahari ne har ga mu iyayenki. Don haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya baki zaman lafiya da mijinki Alhaji Tanko.
Amin Abba.
To insha Allah, a ke za ki bi ta ki raka ta ko?
Da ita za a tafi mana Alhaji. A wannan su ne na gaban gara. Za a kai babbar yaya gidan miji, ai dole su ne gaba gaba.
Lalle kam tabbas.
Ina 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 ba zai yiwu ba. Ke ki taɓa gani an yi haka? Ki ɗara yarinya aure ba da sanin mahaifinta ba a matsayin na kanwa mahaifiyarsa. Kin taɓa gani an yi haka? Ba sanin ubanta, ba sanin dangin ubanta, ubanta na kurkuku, ki aurar da yarinya. Ki taɓa gani an yi haka? A ina kika taɓa ga an yi haka? Ko kin manta ni ce kanwa mahaifiyarsa?
Jummai, yanzu mu za ki zo ki wannan tonan silili a cikin gida? Ashe baki da mutunci?
Haba Anti Jummai, yaya muna cikin farin ciki muna cikin sha'anin nan za ki zo ki tada mana hankali ki lalata mana al'amari.
A gurin ki ne farin ciki. A gunki ne farin ciki, ni ko a guna ba farin ciki, bakin ciki ne tunda ba mu sani ba. Ubanta fa na kurkuku, ki sani ubanta na kurkuku fa.
Umma, dama ba Abba ba ne ya haife ni. To waye mahaifina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma dan Allah me yake faruwa ne? Umma dan Allah ki gaya min wace ce ni? Umma, Umma maganar da ta faɗa gaskiya ne? Umma dan Allah ki min magana ki gaya min gaskiya.
Ki buɗe baki ki mata cikakken bayani. Ke wannan ba ubanki ba ne ba. Kina ji ko? Ba shi ya haife ki ba, mahaifinki ba ne wannan. Kina ƴar ƙaramarki ya auri mahaifiyarki. Waccan yarinyar shine mahaifinta. Ita ce mahaifiyarki ta haifa a cikin nan gidan. Da haka shi wannan ba mahaifinki ba ne ba. Mahaifinki na can a kula a kurkuku aka zo aka auren ki ba mu sani ba. Ko wanda nake kanwa mahaifiyarsa ma bai gaya ba, ba ta gaya mun ba.
Safina, ki kwantar da hankalinki. Ki saurare ni da kunne na nutsuwa, kin ji ko? Hakika ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tabbas Alhaji ba shine mahaifinki ba. Mahaifinki lokacin da nake da cikinki ya kore ni, ya yi min wulaƙanci, ya min cin mutunci, ya ce in je daga ni har cikin baya ƙauna. Saboda ya samu karayar arziki Ya kira ni da wani suna wai mai farar ƙafa. Na zo na tafi mai da arzikinsa.
Kin ga, ki gaya mata gaskiya, ya kore ku ko kuma dan kin ga ya samu kare arziki ki guje shi. Kawai ki fito mata mutum.
To shine bayan na tare da ke a nan gidan, Allah ya bani wannan. Alhaji duk ya haɗa ku ya riƙe ku, bai taɓa nuna bambanci tsakaninki da ita ba. Kuma idan ba an faɗa ba, ba kowa ne ya san cewa ba shi ne mahaifinki ba.
Za ki wuce ki bani waje? Ke? Za ki wuce ki bani waje ko yana haɗa miki da kanki?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Cewa ne ki fita ki ban min gida. Ki fita ki ban min gida, ba na san ki, na sake ki, ba ruwana da ke.
Ni fa matarka ce. Ko dan abin da yake ciki na ka yi haƙuri ka zauna da ni mana.
Da ke da abin da ke cikin naki, cewa ne ba na son ku. Ki fita ki ban min gida. Tun da na aure ki na tsiya ce mace mai farar kafa. Na sake ki, da kanan ma Lagos zan tafi. Kawai ki fita ki ban min gida. Ba za ki fita ba. Ki ban min gida.
Kai? Wai wa nake gani a gidan nan? Kaga dakata malam.
Ni ne garau ko?
Wai me ya kawo ka gidana? To idan baka sani ba, bari in gaya ma ka sani. Nan fa gidan mata aure ce. Ina tabbatar maka da cewa da mijina ni matar wani ce.
Kamar ya me ka ne? Kin manta cewar ke da matata ce? Kuma Safina ‘yata ce? To zuwa ne in ji bayanin ina ‘yata Safina, lokaci yayi da zan ganta ta ganni.
Lalle mutum ba shi da kunya.
Da Allah ki bar wannan magana, abin da aka yi ana ƙuruciya ya wuce. Faɗa min inda ‘yata take, tana ina, ta fito in ganta.
Kai yanzu har kana da ruwa a cikin idanunka da zaka iya buɗe ido ka kalle ni ka ce wai ina ƴarka Safina? Tun yaushe ka datse mu'amalar da take tsakaninka da ita a matsayinka na ubanta? To bari ka ji in gaya maka, Safina ba ta da tarihinka gaba ɗaya kaf, bata san wane ne kai ba, ba kuma za ta sani ba. Saboda haka wannan sabuwar rayuwar da muke, wanda muke tare da shi a nan shine a matsayin uban Safina. Kuma ba zan taɓa yadda ta san kai ne babanta ba. Duk abin da ka zo da shi sai dai ka kwashe tsaye ka koma da ita. Ka ji na gaya maka.
To ina ruwana da batun maganar gida ko wani aurenki na yanzu? Duk abin da za ki yi dai, ni ɗin dai da muka yi ƙuruciya da ke ba za ki manta da ni ba. Bari in gaya miki abu biyu. Abu na farko, ki sani duk inda ‘yata take ki fito min da Safina. Abu na biyu, ba ruwana na maganar aurenki, ki je can ki karata, amma dai ki sani Safina kamar account na buɗe wanda yake mai suna current. Yanzu ne ya kamata in laliba in ga me na aji. Mu a Lagos cikin 'yan uwa Yarbawa da sun ganka za a ce 1B Joko Dadani. Za ki zo kina min magana wani gida?
Kwarai mana, an zubar da tarbiyya da aka bari a gida, an ɗebi tsiya an tafi. Dama dole mana ka ɗauko, an je an gama garwa ko galan ko tsinkakken takalmi a Legas, kake labarin wani wajo ko wacece wacece. A ina gida ne da kai ko wata daraja ce da kai a Legas ɗin, yawon a ƙarƙashin gada?
Ba dai na ga gida ba? Ai tunda na ga gida, wallahi banda maganar Safina ma ina tuhumar ki ta yaya aka kika shigo arzikin nan. Ai muna tare da ke lokacin ina tuhumar ki da kina mun yan ɗebe ɗebe.
Kaga da Allah bana son ka dame ni da surutu. Ka bar gidan nan tun mijina bai zo ya same ka ba. Kuma bari in tambaye ka, dakata. Yanzu tukuna ma tsakanin ni da kai wane ne mai farar kafa? Ka duba ka ga a cikin rayuwar da muke. Allah ya mana sutura ya mana liɗifi da ni da ƴar taka. Da ka ce ni ina da farar kafa ina da wane ne, ka tafi. Ga a nan yadda aka tafi haka aka dawo. Ba uwar da aka ɗauko. Sai yawo sai ɓata wa kai lokaci.
Ni dai ki min gori, amma kar ki sake ki wa Allah gori. Ba a mai gori.
Na ce maka ka fita daga gidan nan ko in kira mijina. Idan baka bar gidan nan ba zan ma yankan ƙaunar da baka taɓa zato ba, ka ji na gaya maka.
Sai kina ta wani magana gida, kina ta wani magana gida. In kiya gani arzikin da nake cikinsa za ki sha mamaki.
Kafin in fito aina kana ta kalle kalle an burge ka, kuma idan fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Za ki bayani.
Yanzu nan zai ci mutuncinka ya sa a fitan mai da kai.
Na ga gida, na ga gida.
Eh, kaga gida, abin da ba a mallaka ba kuma za a mallaka ba tunda zuciya ba tsafta.
Jummai,
Kin zo kin lalata mana sha'anin biki. Yanzu duk sirrin da muke binnewa yanzu kin zo kin tone shi. Abin da nake so da ke shine ki fita ki bar gidan nan yanzu. In ba haka ba zan kira 'yan sanda su fita da ke.
Zan tafi, amma dai a banza, a banza zan tafi, amma dai a banza zan tafi. Abun kunya ne ko daga kun yi shi. Bari kuma ka ji in gaya maka, ko kuma in gaya muku gaba ɗayan ku, har abada ba mu san ta yi aure ba. Ba mu sani mutum da mu dangin ubanta ba mu sani ba, da haka ba mu san ta yi aure ba. Kuma ina so in sanar da ku, ba za a taɓa canja tuwo suna ba. Safina dai yar mu ce tabbas, kuma kin san ke ba tsuntar ki kai ba, yar mu ce, ai ba tsuntar ki kai ba.
Ku da kuka watsar da ita muka riƙe ta tun tana yarinya, yanzu da abin da za ku saka mana da shi kenan. Kin ga, fita na ce miki, in ba haka ba zan kira 'yan sanda su kama ki. Fita!
Na gaya maka a banza dai.
Aikin banza, aikin wofi. Kin ga, ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Duk da ba ni na haife ki ba, ni ubanki ne. Ni na riƙe ki tun kina karama haka kika girma. Dan Allah da annabi ki je ki zauna da mijinki lafiya. Ba abin da zai faru sai alkhairi.
Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Da haka ku tashi, ku tashi ku je.
Diyana, da ke nake, ki sani kanwar miji fa ba uwar miji bace. Kin ga ita ma uwar mijin ban sarara mata ba bare wata ke. Ina jinki, ina jinki bakar bazawara armula mai bakar kai. Ni kike gaya wannan magana? Ni kike zagi? Ai daɗinta dai da wannan ku yana raye sai da na juya shi. Kuma da kike bin ƙawayena kina ce musu biki ko ba a gayyace ni ba sai na je, wanki ne mutu ya bar mana dukiya, dole mu yi ta'asa da shi, sai dai bakin ciki ya kashe ki wallahi. Ni kika cewa haka? An turo ni, to duk da an turo ni da aka ga daloli na sai da na koma ciki. Ke me yasa baki zo an turo ki ba? Ai ko a haka dai na zama tsilan. Ni ban ji kunya ba, ke kika ji kunya bakar bazawara. Ke da aure sai a lahira ba za ki ba, haka za ki ta yawo kina fama da gulmana, ciwon zuciya na ne zai kashe. Eh, gani na yi zan iya zuwa, wani ma ya je mana. Ai yanzu baka iya shishigi ba baka ci gaba, ke ma kin sani. Daman ba zan hana ki shiga ba, sai dai ki ta faman da zaman gidan yayan naki, ni kuma ina faman zuwa ana kulle min gate, amma na fi ki fita tunda ni a haka zan samu miji, ke ko dai ki ta zama a cikin gida da magunan gidanmu kina ba su abinci. Iyi, dole kuma a dawo gidanmu a zo a zauna a mana wanke-wanke a kula da magunan gidanmu. Gwara ni ina fita ana ganina ina sa kaya ina yin tuta. Insha Allahu zai ɗore, ai 'ya'yan miji sun gada, dole mu ci a gunsu, in namu ya ƙare dole su bamu. Yar bakin ciki sai dai ta mutu. Ki fanta maman yadda nake in kin isa, bakar bazawara.
Tutu. Me ke damun ki kike yin amai, Tutu?
Lafiya na kalau. Ba komai ba ne. Tun jiya ne nake ɗan ji na wani iri, amma baka ki gaya wa kowa cewa kin ganni.
Eh, in banda abin ki Tutu, tsaya mana. Kina zazzaɓi ne?
Na ce miki lafiya ta kalau a'a.
In ga idonki. To in banda abin ki Tutu, ciwo kuma me na ɓoyewa? Kowa yana yin larura.
Tunda ne na ce miki lafiya na kalau, lafiya na kalau.
Sannu Tutu, sannu. Munafuka, algunguma, kaɗan ma kenan. In dai tsami duk za mu ji ne. Wallahi, kwa gama munafuncin ku ke mai samari mai farin jini. Muna nan ɗaya bayan ɗaya sai na ga ƙarshen ku. Bari in yi gaba ma in je in ba su labari.
Al-Yusra, Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba.
To, ni dai a matsayina na babbar ƙawa, ina muku fatan alkhairi kuma ina muku nasihar dan Allah ku zauna lafiya. Kamar yadda na sani, Safina aiki take so ta yi. Ni kuma na fi son yi aure, amma sai gashi Allah ya fara ba ta ita. Amma cikin ikon Allah, ke auren ya sama, ni kuma ina nan. Ina so ki sani ƙawata, aure ibada ne wanda za ta kai ki aljanna kai tsaye idan kika riƙe auren yadda ya dace.
Na gode sosai Sarafina, Allah ya saka miki da alkhairi. Da wannan ɗawainiyar da kika yi a wannan bikin. Hakika ke yanzu ba ƙawa ba ce, ‘yar uwa ce. Ni ma Allah ya kawo ranar da zan saka miki.
Sarafina, mun gode sosai. Mun gode ƙwarai akan irin ɗawainiyar da kika yi a auren babbar ƙawarki Safina. Allah ya saka miki da alkhairi. You are indeed a friend.
To, ni dai ina so zan tafi.
To.
Na bar ku lafiya.
Ah, to je mana mu taka mata ko?
Tutu, ga result ɗinki nan. Kina da ciki.
Ciki kuma?
Ciki sosai.
Ka dai ƙara duba.
To wani duba za mu da aikinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, hanya dakta, ka dai ƙara dubawa.
Tutu, ban ji daɗin da na fahimce kina ciki ba.
Ni fa dakta bani da ciki, gaskiya.
Kada ki manta,
Na so ki, na ƙaunace ki, kuma da aure nake son ki. Yanzu kin tafka wannan abun kunya.
Dakta, ka bar wannan magana son.
Tabbas kina da ciki. Ana gaya miki magana, kina mutane musu, mu da aikin mu.
To, Hajiya, aikin da aka sa na yi akan wannan yaro Adamu na yi. Kuma gaskiya abin da ya bayyana, an sa masa hannu ne, an juya masa da tunani. Duk abubuwan da yake yi ba a cikin hayyacinsa yake yi ba.
Malam, wani irin sa hannu?
Ina nufin an yi masa asiri.
To, amma shi asirin a kula-kulan mata kawai ya ƙare?
Ƙwarai kuwa, ana yin irin wannan sihirin ne a haɗa mutum da lalataccen aljani, wanda zai juya masa tunani, ya dinga rayuwar da bata dace ba ba tare da ya sani ba. Don a lalata masa rayuwa, mutane masu mutunci su guje shi, shi kuma ya ƙaurace wa wayanda suke ƙaunarsa.
Ho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ba za mu ƙara ganin Adamu ya dawo gare mu ba.
Kar ku damu, za mu yi masa addu'a tare da ƙoƙarin warware asirin. Amma ku sani, addu'ar uwa da mata da iyayen shi suna da matuƙar muhimmanci. Saboda haka muna buƙatar ku ma ku taya shi da addu'a.
Insha Allah.
Wannan tashin hankali da yawa yake.
Inna lillahi. Ki haƙuri. Farida. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Allah ya yarda komai zai wuce.
Salamu alaikum. Hello, Pele. Ya kake kwana biyu? Kwana biyu bana ganin ka. Lafiya?
Wallahi mun samu matsala ne da Balbina. Shine ta dakatar da ni. Na ba ta haƙuri, amma ta ƙi haƙura. Ta ce ba ta son ganina a inda take.
Kar ka damu. Ka samu lokaci gobe ka zo. Saboda ta yi tafiya da sisters ɗinta ba ta nan. Ina son ganin ka. Akwai wata muhimmiyar magana ne da nake so mu yi.
To Hajiya, zan zo gobe.
To, ba damuwa, I'll be waiting for you. Okay, bye bye.
I get it. Why are you arguing?
Who is arguing with you? Who are you expecting?
I said I get it, damn it! I wonder how Adam cope with you. No wonder he died early. Mom.
You kept me out here for too long.
So sorry. So sorry.
May I come in?
Yes. No, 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 no. Mom, Mom, you look so tired, Mom. You need to relax. You need to go and rest, Mom.
Thank you, Dr. Max. Max, is Laura in there?
Yes, yes. No, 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 she's not there. No, nobody.
Who is in there?
Nobody, Mom. Just me. Just me. Yes, just me. I just want to be left alone. Yes.
Okay, Mr. Lorna. I will leave you alone. Have a great day.
Thank you, Mom. You're the best, Mom. You're the best.
Who was that? Who was that, Max? Who was at the door?
That's my mother.
You are a liar. A cheater. I bet it's one of your hoes outside.
Call me a liar?
Yes, you are. I'm your wife. You're married to me. We made a vow.
My wife, you're not my wife! You call this marriage? Just because you have these stupid pictures of yours all over this world, you call this marriage? You call this marriage? This marriage? You call this marriage?
Oh, love you more and more and more.
Lying bastard. You are nothing but just a cheap, lying cheat. You don't even have the decency to even admit it. Why are you so mean? You're nothing but just a coward.
A'a, just partner. Ya ake ciki ne? Da Allah mu je ki raka ni unguwa mana fa.
Akwai yanzu guri zan raka ka shine tun kafin ka zo kama text message. Ina tuwan?
Ya, ta bi ta baya ta shiga gida.
Amma ba mu haɗu da ita ba.
Ta baya ta shiga.
Amma fa ka sani wallahi fitan mu fa ya fara yawa.
Ba me a ciki dan mun dan fita mun dawo. Mu je, mu je, let's go. Wanda zai kira ni shi nake jira ya kira ni sai mu tafi. Ni kam akwai tambayar da nake so in miki, amma kullum zan miki tambayar nan sai in ji gabana yana faɗuwa, in ji jikina yana rawa.
Wannan wace iriyar magana ce haka?
Zan gaya miki, amma ina so ki bani assurance cewa idan na gaya miki ba za ki gaya wani ba.
Wannan ai ba wani abu ba ne. You know I'm good in keeping secret, right?
A misali a ce ni SD ina so mu yi soyayya da ke a ɓoye, ya za ki ji?
Wannan wace iriyar magana ce? Kar ka manta kai fa mijin sista ta ce.
No, don't get me wrong. Cewa fa na yin misali. Misali ba fa cewa ne ina son ki ba fa.
Excuse me. Dan Allah bani da lokacin irin wayannan abubuwa. Ka tashi mu tafi.
San da zuwa ko?
Yau sami a gida?
Lafiya lau. Ga kwana biyu.
Alhamdulillah.
Na ji daɗin zuwanka.
Allah sarki.
Tun ranar da ka zo gidan nan, na yaba ma hankalinka. Shi yasa na kira ka na gayo ta ka zo saboda akwai maganar da nake son giya maka.
Allah dai ya sa lafiya.
Kalau.
Alhamdulillah.
A gaskiya na lura da halayenka, kana da mutunci da saukin kai. Saboda haka ina so in kana da ra'ayi a ɗaura mana aure da kai. Ni kuma I will take care of you. Ko me kake so zai maka. Kuma auren sirri nake so tsakanina da kai, bana son kowa ya ji, kada kowa ya san da zancen. Ka sani, ka yi shiru baka ce komai ba. Ka sani ba dole zan yi maka ba, sai kana da ra'ayi.
Hajiya. Wannan magana ta ta min girma sosai. Amma ina ga in ba damuwa ki bani lokaci zan je na yi shawara. Duk abin da na yanke za ki ji insha Allah.
Babu damuwa, take your time.
Ba damuwa.
No problem. Ga wannan.
A'a, da kin bar shi.
A'a, ni na baka. Daga zuciya na ne na baka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Hey, I'm sorry. What's up?
I don't think I can go on with this. My conscience is killing me. It's a torture.
It is for me as well. We just have to do it.
I think I'm backing up because I have my own problems too.
We all got problems. We just have to end it. We just have to finish it. We've started.
I just hope you know what you're doing.
I know what I'm doing. How is Laura?
She's fine. Still away.
I just hope she's not going to be back soon.
I hope so.
Hello, Pele. Where have you been? Like, I've been waiting for you since, and I have so many things to do. Oh, ka riga ka shigo? So why are you outside? Please just come in, okay? Just come in.
Salamu alaikum. Balbina, ya aka yi?
Pele.
Na.
After due consultation, na ga ya kamata in dawo da kai aiki so you can come back to your work. Don dama ka mun laifi ne, kuma na ɓata rai. Amma yanzu, na huce. So congratulations, you can come back to your work.
Balbina, ai kawai ki bar aikinki. Ni ma yanzu na samu kuɗi na buɗe nawa kamfanin na kaina. Ina ga za ki iya neman wani sai ki aiki tare da shi. Thank you.
What?
Baki ji abin da na ce ba ne? Na ce na daina aiki a ƙarƙashin kamfaninki. Aikin naki na gwal ne da ba zan daina shi ba, ko kuma lahira zan je da aikin naki? Ba zan ba. Ki gaida mama.
What? What just happened here? Wow. Pele. The Pele that I picked from the gutters? Wow, just Just wow.
Kina ji ba? Ni fa duk inda zan je bana tambayar shi cewa ga inda zan je. Kawai fita na nake yi.
Ni fa a ganina gwanda kina faɗa masa saboda kar ku zo ku samu wani issues wata rana.
Ke duk irin wani abubuwan gaskiya ba zan iya ba, duk lokacin da na ga damar fita kawai fita zan yi, ba ruwana.
A'a. Tuwa, yau ma kina gida kenan. Wannan wani irin aure ne kika yi? Kullum a ce kafarki tana cikin gidan nan? Na fa gaji da irin wannan harkar. Shi ma mijinki wani irin miji ne kamar wani sakarai. A ce kullum matarka tana hanyar gida ba zai tsawatar miki ba. Ki tashi maza ki kira shi a waya zo ya ɗauke ki ki tafi ki bar gidan nan. Kin ji abin da na faɗa?
Hello SD. Na gama, ka zo ka kai ni gida. So sorry dear, bari in sa a kawo ni gida.
Me ya ce?
Ya ce wai ba zai samu damar zuwa ba saboda baya jin daɗi.
Mijinki yana kwance a gida ba shi da lafiya amma kin ɗauko ƙafa kin taho gida ke. Me kika zo ki mana? Maza ki tashi, ki tashi ki wuce na ce miki.
Tafi, yake gida daɗi.
Da wuce mana.
Tafi. Yawo ana damun mu a gida.
Ke kuma na da kanki. Da ke nake? Idan har na sake buɗe baki ina mata faɗa kika sa baki sai na tsinka miki mari.
Allah ya baki haƙuri.
I miss you.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. But you should have called me.
Who was that?
What?
I thought I heard someone's voice.
Yeah, it's a TV. I got you a surprise. Go in and take a bath, you know, and relax.
That sounds like a great idea.
Oh, I miss you.
I know. I missed you too.
Believe that I went all the way downstairs without a car.
Well, you see yourself.
Meanwhile, I need water. I really.
Sweetie. Sweetie.
I'm so tired. Are you okay?
Need to go somewhere because I'm going to surprise you today.
Max! What is going on here?
Who is this?
And who are you?
Shh. No, wait. I will explain right now, and I'm going to tell you everything.
What are you doing here?
Wait!
Laura!
Don't talk.
Max! What's going on here?
Laura,
Excuse me, Max. Just get out of my way. Get out of my way. If you want to see me, you know where to find me.
Yeah, don't ever call me! Can you imagine?
Laura!
Max, how could you do this to me?
See, if I said you should keep quiet, you try and shut your mouth up!
Max! Max! Where are you going to?
Laura!
Max!
Hello, baby. Na yi na yi na hankura da son ka, amma na kasa. Jarma na kasan irin son ka da nake yi. I don't think you treat me the way you're doing.
Shamsuna Antonio Ibrahim. Ki kina tunanin wannan kalaman naki za su sa zuciyata ta yi sanyi ne ko ta ji tana son ki? Ba zan iya tausan zuciyarki ba. Kuma Da Allah ina gani daga yau sai yau, da Allah kake ƙara kira na a waya. Kin ji me na ce miki ko?
Allah ka bani mafita. Ka sa ma Jarma sora a zuciyarsa ko da ƙwaya ɗolle.
Me faru? Me faru? Shamsuna, menene? Shamsuna, Shamsuna, me ya same ki? Shamsuna, ki gaya min mana.
Mama, Jarma ne ya ce baya so na. Mama, Jarma baya so na. Raniya ta mun suna ce.
Tun farko sai da na gaya miki ina ganin su da Raniya, kika ce mun babu komai. Yanzu gashi nan ta miki sinacin ta ƙwace miki saurayi. Kuma abin da ba zai yiwu ba ne. Wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu zan tashi in je in samu uwarta, duk wacce za a yi ma a yi. Dan ba zai
A mama, a mama ki bari. Mama, ba na son a yi fitina na mama, kar a daga wannan magana. Mama, na yi roƙo, na yi lallashi, ya ce baya so na. Na bar komai ga Allah, inda rabon zai dawo, mama zai dawo.
Amma kika ce a bari? A bar maganar? Ya za a yi ban magana? Ai yanzu zan je in samu uwarta, ba wata magana da za a bari, ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Na wuni baba.
Mahmud, lafiya alhamdulillah. Lafiya kalau Mahmud. Daga ina haka Mahmud?
Allah baba, ina ta baya ne.
To. Zauna nan Mahmud.
To. Baba, ga wulakancin da aka wa Shamsuna ba, 'yar gidan marigayi Baba Ibrahim.
To, to, asha, asha. Kayan wani ta taɓa?
Wani saurayi take so, amma da ta kira shi sai ya saka ta a speaker ya dinga gaya mata baƙaƙen maganganu.
Kash.
Inda ta san a speaker take kuma duk abokanansa suna jinta, na san ba za ta dinga mai magiyar da dole sai ya so ta ba. Wallahi ya ci mutuncinta baba.
Bai kyauta ba, bai kyauta ba. Ai dan adam daraja ce da shi, kuma duk wanda ya wulaƙanta wani ko ba daɗe ko ba jima sai ya karɓi amsa. Ko lambar mutum ce a wayarka ka goge, wata ran sai ka neme ta. Bai mata adalci ba. Ban ji daɗi ba. Ai shi kenan. Da kuma mun wata guntuwar furata da na bari je a firij. Mahmud.
To shi kenan baba.
Bai kyauta ba. To, gashi 'yar amini na ce, ni kuma ga girma ya cin mani.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ina wuni?
Lafiya ba gajiya.
Na gajiya. Ya mutan gida?
Alhamdulillah. Zauna mana.
Nan ma yayi.
A'a, ka zauna. To dama abin da ya sa na kira ka, ‘yata Banazir ba za ta auri wanda ba shi da sana'ar yi ba. To shi ne na ce ya kamata ka nemi abin yi. Idan kuma babu abin yi sai ka ɗan ba da wuri wasu su samu damar shigowa.
Haba Hajiya. Hajiya, wallahi ina son ta tsakanina da Allah. Kuma aiki kullum cikin namansa ake tunda an riga an yi mai wahala. Hajiya, duk gaggawa bawa dole ya jira hukuncin Ubangijinsa. Insha Allahu rabi za a yi wannan al'amarin cikin rufin asirin Allah.
Ha, kanka ne ke sarawa?
Kaina ne ke ɗan ciwo.
Daga magana? Allah ya baka haƙuri.
Hajiya, zan koma.
To a gaida gida. A sauka lafiya. Ruwa ya ci ɗan kada. Wannan kuwa zai iya daga magana har ya fara wani ciwon kai da iya ni Allah ba abin da ya dame ni kama gaida gida. Gaskiya ne dole mutum ya faɗa. Ina ganin yadda ake taɓuka a gidan nan kowa yana neman mai fa'ida zai zo ya fara ɗaga min hankali.
Gloria. He has not eaten my food. He doesn't love me. I don't know what happened. It's like he suddenly just changed.
Have you told anybody about this?
Who would I tell? He wouldn't allow me to meet any of his family members. And he won't allow me to see mine. I'm a prisoner, a prisoner with money, food, but no love or respect.
So, how did you both meet? Why didn't you check his character? You didn't check anything before marriage?
I was just so excited in marrying Max to notice anything.
All you have to do is just stay put and try to win his heart.
Stay put?
Yes. I mean, the guy gives you shelter and money. You can find whatever satisfaction elsewhere, if you ask me.
How do you mean?
Okay, let's put it this way, right? Just stay with him and try to make things work. Then whatever satisfaction you're looking for, you can just go outside and get it. You can't just lose in both ends. Yes. Can't.
What is this thing I'm hearing about you being married?
No, Mom, I'm not married.
I saw it with my own eyes. Why are you lying?
So who's the strange woman in your house?
There's no strange woman in my house.
He's lying. I saw it for myself. And she even told me she was your wife. So why are you lying?
Well, I'm not married. She's just someone I'm just helping for a while.
How stupid can you be, son?
But Mom.
Don't mom me. You know, as intelligent as you seem to be, you have never really been a good liar. Just like your father.
But I'm not lying, Mom.
Oh, I see. You're withholding the truth, right?
But Mom, this is between me and my fiancée, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother. She got me involved in this. I'm not going to sit by and let you ruin your life.
Amu alaikas salam, Alhaji Habu. Mai barka ka dai. Masha Allah. Na ce ka ga saƙon nan ya zo? To shi kenan. Eh to ni ma ina sauraro da Allah. To ya yi kyau, na gode. Alaikas salam.
Hajiya, ban ji daɗin abin da aka mun a nan gidan ba. Ke fa abokiyar cin mushi na ce, mu kashe mu rufe babu wanda ya ji. Amma yarinyar nan ta samo saurayi Shamsuna, yarinyar ta daɗe a gida ba mashinshini, kuma yanzu ta samo saurayi sai Raniya ta zo ta ƙwace shi. Kina kallo a cikin gidan.
A'a Hajiya, dakata. Duk laifin nan abin da yake faruwa laifin ki ne. Bari in baki labari. Hajiya, aure shi lokaci gare shi, kuma aure na Allah ne zuwa yake yi. Babu yanda za a yi a ce Raniya za ta yi sinacin ɗin mijin me yake da suna Shamsuna ko kuma saurayin Shamsuna. Kin takura wa Shamsuna sai ta kawo mijin aure ko ta zo da saurayi gida. Ita ko dalilin haka yasa ta je ta samu Jarma, ta ɗauki kuɗi ta bashi, ta ce ya zo gida a zumman cewa shi ne mijin da zai aure ta. Jarma ko yana zuwa cikin gidan nan, ran da Jarma ya zo yana ɗaga ido ya kalli Raniya ya ce shi Allah ya kashe shi ya ga wacce yake so, Raniya yake so. Amma Raniya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauki ƙafarta ta je ta samu Shamsuna, ta gaya mata abin da ake ciki. Kuma da ta gaya Shamsuna, Shamsuna ta ce ta je ta ci gaba da soyayya da shi, ba ta da matsala. Suka ci gaba da soyayya, sai bayan soyayyarsu ta yi nisa sannan yanzu wai a ce Shamsuna ta ɗauko zance tana cewa wai ita babu wanda take so a cikin ranta sai shi Jarma. To bari in gaya miki, duk abin da yake faruwa ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne. Babu yanda za a ce Raniya ta yi mata sinacin ɗin miji. Kin gasa haƙuri, lokaci ne aure.
Hajiya, ban san dawar garin ba. Amarya ta yi kashi a moɗa.
To yanzu kin fahimta ko?
Na fahimta, yara sun yaudare ni. Ko in ce yarinya.
Ba zancen yaudara ba ne ba. Ta ga kin dame ta ne kuma tana so ta kwantar miki da hankali, ko ba gaskiya ba? Duk abin da ake gaya miki Raniya ko me take sai ta gaya min, ni ba ta ɓoye min zancen ta. Amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, komai na Allah yana da lokacinsa. Zauna mu hirar duniya ke kan.
Oh, ‘ya'yan zamani.
Yarinya ta sa ni a kwana.
A'a, ki kwantar da hankalinki, wannan duk ya riga ya wuce, ba wani abu ba ne ba.
Get out of that bed!
Max, what have I done to you? What? What have I done to you? Why don't you even have little regards for me? You don't love me? You threw me out of your room? I mean, look at me. Sleeping alone in the room, living like a prisoner in the house. It is killing me.
Killing? Killing is what you did to Adams. You left him ill. Instead, you went to a party and enjoyed yourself.
No, I did not.
Yes, you did. You killed Adams.
I did not!
The love of money that you have, all he ever wanted is to make you happy. Get out!
Good day, sir.
Hello?
Yeah, I am Mr. Oluwole. I don't know if you remember me. I worked with you. But now I work with Consolidated Fortunes.
Okay.
And here with me is my friend, Barrister Usman.
Hello, how are you?
Hi.
Okay, sir, we are here to hand over to you the documents of the properties for your late father left behind for you.
What do you mean? I thought he left behind a will disowning me. Why are you confusing me?
Well, it was all planned.
Exactly.
Your father wanted you to be responsible before what he left behind is handed over to you, so that you don't squander it.
Exactly.
Well, actually, we set up committee, a secret committee, to monitor all your attitude. And recently, we had feedback and findings that you are not a very responsible man, a good man and good to go.
Yeah, yes.
Serious?
So true, sir.
Am I dreaming or something?
So this is not a dream. In fact, these are the documents to prove everything. So you just have to sign in here and everything is yours. Just open it.
Open it.
Serious? Don't pull my legs.
Open it.
So where am I going?
You see? This your name? You sign here first. Yeah. Yeah, sign here again. Then the final one, you sign here and here.
Thank you.
Congratulations.
Thank you. Congratulations. Thank you. Congratulations.
So, We can take our leave now.
My thing.
Mashahuri, mashahuri, mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri,
Hey! Hey!
One step and I'll jump, I swear to God.
Yvonne! Yvonne, don't do that! Don't do that! What is this? You don't have to do that. You don't have to kill yourself. Please, for God's sake. Please. Wait a minute. Wait, Yvonne. Don't do that, please.
Just shut up! Shut up! At least now that you'll be free from all my problems.
Don't kill yourself. Of what good will it be if you kill yourself?
Of what good would my existence be to you?
Okay, okay. I'm sorry.
You're not sorry. You're just saying it so that I don't jump.
No, I swear I'm sorry. You don't have to kill yourself. Adams is not dead.
You are lying.
I swear he's not dead. He's alive.
Just shut up!
He's alive.
You're just saying that so that I don't jump.
No. Excuse me, Yvonne. You remember that day in his house when you left for the party? You know I was there when he was not feeling fine. You remember that very day?
Umma aure za ta yi, za ta auri wani Alhaji Zubairu. A gaskiya ni hankalina bai kwanta da shi ba. Na ce ta yi bincike a kan shi, ta ce ba abin da ya shafe ni ba ne.
Benazir, ina son ki biyayya ga mahaifiyarki kuma kyautata masa zato. Domin ba wani abu ba ne ba. Na tabbata mahaifiyarki ba za ta yi abu da ka ba. Dole za ta yi abu mai kyau. So don't worry. To ya haƙuri da ni.
Ai kai baka laifi, kai ina daban ne. Na san insha Allah za mu yi kyakkyawan zaman aure tare da kai wanda mutane za su ringa koyi.
Kin tabbata? Haka nake so ki kwantar da hankalinki.
Insha Allah.
It was all my fault. I made Max to do it.
Laura, you know I'll never do anything to hurt you. I love you. I wanted to, but I know you wouldn't let me.
Why would both of you be playing with people's emotions? Do you realize the emotional trauma you put these girls through? Especially Laura?
Mom, that is why we're here. We want you to plead on our behalf, please.
Hello? I should plead on your behalf? Sorry, son, I'm out of this. The ball is in Laura's court.
Sweetie, you know, I have... Sweetie.
Tutu, can you imagine? Like, I just went through my phone and the same guy that insulted me one day zage ni a social media, Instagram session ina, came back to my DM and was chatting me that he needed my number and he wants to see me. Can you just imagine?
To ai ba abin mamaki ba ne. Dama su ɗan adam haka suke, za su zage ka a banyan jama'a, su dawo daga baya su ce kai ka sake su. Don haka dalla share shi, ma'aukaci ne, ɗan iska ne.
Like, where did I go wrong? Did I do something?
Ki ci gaba da business ɗinki, kar ki bari wani ya abu nan, kin ganin nan abu nake yi. Don haka ma kar ki damu. Kar fa ki damu. Ah.
Wai Bala, me kake ta kira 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 kamar ɗaukan mutuwa?
Turai, gani ne kamar za a ci gari ni kuma a bani da kuturin baba. Zuwa ne ni ma ku haɗa man nawa kasan daga cikin gado da aka baku.
Bala, me yasa ka fiye son zuciya? Daga karɓar kuɗi ko nutsuwa mi ba. Za ka zo ka ce kaza kaza ka ba kana bin mu bashi.
In kika faɗi ina bin ki bashi ai haram ne. Ai ni ko ke bin ki bashi, Turai. To bari ki ji. Ko ki ba na kaso na ko in taka bakin faranti. Kowa ya ji halin da ake ciki.
Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren.
Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba, za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ƙwalsa. Ƙwalsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai kare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Na mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata